Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna Rumasa'u, wanda Safiya Mrs. Jeman ta wallafa. Ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Sai dai kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ƙayataccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Rumasa'u kashi na 53. Bayan Hamid ya gaishe da su Momi, Momi ta yi gyaran murya ta kira sunan Hamid ya amsa ta ce, Hamid, ga nauyi ya koma hawa kanka, don haka ka zamo adali don samun kyakkyawar rabo ranar ƙarshe. Banda cin amana a zamanka da su. Duk da na san kai ɗin mai gaskiya ne, amma ina roƙonka da ka yi adalci a tsakaninsu. Kuma haƙurinka ya fi nasu yawa idan sun ɓata maka. Ka sanar min, banda ɗaukan doka cikin fushi. Don girman Allah Hamid, kada ka bani kunya. Na baka amanar Rumasa a karo na biyu. Sannan a yau na koma haɗa da Labiba, ka riƙe su amana don Allah ba don ni ba. Insha Allahu Momi. Na amsa da hannu biyu. Allah ya muku albarka, amin summa amin. Su Mama Mero suka amsa. Labiba, na'am Momi. Ga ƙanwarki nan Ruma. Ki riƙe ta tamkar little, idan ta yi ba daidai ba ki tsawatar mata a matsayinki na babba gare ta. Ba zan baki amanar ta ba sabida wuya gare ta, amma ina roƙonki da ki yi haƙuri da ita. Na san dota ciki da bai, insha Allah za ki ji daɗin zama da ita. Allah ya haɗa kanku ku zame wa mijinku inuwa alkhairi. Amin, Labiba ta amsa cikin jan hanci. Numfashi Momi ta ja tare da shafa fuskar Ruma ta ce, Rumasa'u. Shiru bata amsa ba sai ajiyar zuciya da ta saki. Rumasa'u ta koma ambata sai tana shafa fuskar ta da ke jiƙe da ruwan hawaye. Na'am Momi na, ta amsa cikin dashewar murya. Ki yi aiki da dukkan abin da na sanar miki, kada ki bari na ji an sami matsala daga gare ki, kin ji ko? Da kai ta amsa. Allah ya cika rayuwarku da ni'imomi, amin. Daga nan Mama Mairo ta yi irin nata nasihar, Gwaggo Nafi tare da Inna Hure duk suka yi nasu. A ƙarshe suka yi wa Labiba sallama suka fito suka mai da Ruma ɗakin ta inda ta ƙi sakin Momi sai da Hamid ya zo ya janye ta ya tura cikin bedroom nata. Momi na jan ihun ta ta fice da sauri cikin sharan hawaye. Uncle, ka rabu da ni don Allah na bi Momi na. Wallahi na fasa aurenka. Na bar wa Anti Labi. Ban son ka abokin rayuwata. Abin da Mama ke ambata kenan cikin gunjin kuka tare da kai masa duka a duk inda ta samu. A ƙirjinsa ya sanya ta ya matse da ƙarfi wanda sai da ta ƙwalla ƙara tare da son ta kubce amma ta kasa. Uncle, dan Allah kada ka fasa min ƙirji, ta ambata cikin numfarfashi. Bakin ta laluba ya kulle da nashi tsawon lokaci yana manne da ita har sai da ya ji ta yi laƙwas ta daina ƙoƙarin furcewa. Sannan ya zara bakinsa ya sauke a dab da kunnen ta so magana. Ina son Maruma, ina son ta abokiyar rayuwata na har abada, ina son ta da ƙaunarta mara iyaka. Na so ma ƙaunar ma tun a ganin farko da na yi mata. Kuma zan ci gaba da son ta da ƙaunarta har zuwa ƙarshen rayuwata. I love you ma, I love you, I love you so much. Ya ga ƙarshen zancen cikin amo mai sauti. Ƙanƙame sa ta yi tana jan numfashi cikin jinta a wani yanayi mai wuyar fasarwa, domin wannan kalmar ta jima tana tsumayensa daga bakinsa. Shin ma na son Hamid kuwa? Shiru ta yi ya latsa cikinta da hannayensa biyu yana kallon fuskar ta da yake a kulle. Amsa min matar Hamidu, barci zan yi yanzu, ba lokacin barci ba ne dan an kusa kiran sallar magariba. To na ji, ina son in huta. Aikin me kika yi? Tura baki ta yi ba zato ta lips nasa akai. Ware idanu ta yi yakan ne mata ido ɗaya sai lamarin ya bata kunya, ta yi hanzarin janyewa ta koma bakin gado ta zauna tare da sunkuyar da kai cikin murza yatsun hannunta. Shi ma zama ya a gefen ta tare da gungume waist nata yana soka yatsa a ramin gefen waist ɗinta. Uncle, ka bari, mene ya ambata cikin lasan neck nata. Zabura ta za ta zille ta gudu ta gudu. Ya riƙe ta sosai. In dai uncle, ta ambata cikin shagwaɓa. Sorry, na bari, tashi mu je ki yi alwala, lokacin sallah ya gabato. Ina hutu. Okay, to tashi mu je na haɗa miki ruwan wanka. Sai an jima zan. Kiss ya sauke mata a cikin kunni sannan ya miƙe ya tsira mata ido. Sun koyar da kai ta yi gabanta na faɗuwa kada ya gano ƙarya ta yi masa. Murmushi mai sauti ya saki ta ɗago idanunsa. Idanunsa ya sarƙe da na juna ce, ki tashi ki je ki yi alwala, ni ma zan wuce masjidi. Yana faɗan hakan bai jira amsar ta ba ya fice. Tura baki ta yi cikin kunkuni ta shige bedroom, ruwan wanka ta haɗa ta zuba turarukan wanka ta shiga ciki ta lumshe ido tana haska lamarin aurenta da Hamid kamar a fim.
Ikon Allah kenan wanda baya da iyaka, ta ambata a cikin ranta. Hamid yana fitowa part ɗin Labiba ya shiga a yadda ya bar ta falo tana kuka lokacin da Mami ta kira su, haka ya zo ya amshi ma haka ya dawo ya same ta. Duk da bacin ran sai saboda zuwa lokacin ya soma gajiya da lamarinta. Yes, kishi ibada ce, dan matar manzanni da sahabbai tare da magabata na ƙwarai sun gudanar da kishi, amma bai ji hikaya mai irin kishin Labiba ba. Gabanta ya sunkuya ya kamo ta, ta tashi zaune tare da faɗa jikinsa ta saki kuka cikin dishewar murya domin har muryarta ya daina fitowa normal. Afuwa Malabi, wallahi ba zan cutar da ke ba, don Allah ki sanya wa zuciyarki salama, ki zauna lafiya da ma ku zame min inuwa alkhairi in ta shaƙa ruhi na na cika da ƙaunar ku baki na ya ta sanya muku albarka mara yankewa. Lafiya kai ta yi a jikinsa tana jin hanci cikin ɗauke kukan wanda zuwa yanzu ta daina jin ɗanɗanon komai a bakinta. Hamid ya mika alƙawarin ba zai taɓa nuna miki bambanci a zamantakewarsa da matarsa ba. Idan kin ga na yi abin da ya kauce, wannan ajizanci ne na ɗan adam, amma ba a son raina ba ne. Ina fatan za ki yi min uzuri idan hakan ya faru. Matsa hannunta ta yi a chest ɗinsa, ya kai bakinsa ya kama yatsunta yana kallon cikin idanunta. Lumshe nata ta yi ta buɗe baki kaɗan ta ce, ina buƙatar mijina yanzu. Sarai ya gano manufarta amma sai ya nuna bai fahimta ba, inda ya amsa. Ni naki ne a koda yaushe dear. Honey, mu shiga bedroom, masjidi zan je, ke ma tafi ki yi sallah, zan shigo kafin ki kwanta. Daga haka ya sake ta ya fice. Saman kushu ta faɗa jagab cikin ƙunar zuci. Kada ki shiga hurumin da kika san haramun ne, ba dan ni ba Labiba. Ki sanya wa zuciyarki haƙuri, ki fidda son rai a cikin lamuranki. Wallahi ni Hamid ina son ki matuƙa. Aure na da marubutaccen al'amari ne wanda tun kafin a yi tsoron halittar mu Ubangiji ya wanzar da shi. Ki sallah ki roƙi sauƙi akan Allah ya rage miki zafin kishi. Idan sa samu ne ki ɗauki Alkur'ani ki karanta. Ina fatan Allah ya lulluɓe ki da rahamarsa, amin. Tana kammala karanta saƙon Hamid ta ji kuzari ya ziyarci gabannin jikinta, amma sam kishin nan bai ragu ba. Tabbas ya kamata in soma addu'ar samun sauƙin kishi, ta ambata cikin ranta. Bedroom ta shige ta zarce zola cike da jin kuzarin soma aiwatar da addu'a. Hamid sai da ya sallaci isha sannan ya baro masjid, kiran lambar Khalid ya. Malam, haka ake na me fa, ina jiran ku ku raka na ɗakin amarya. Dariya Khalid ya fashe da shi, Hamid na taya shi. Ai kam dole kai ma zancen ya baka dariya. I'm serious, ina jiran ka kai da Boaz. Malam, ka kama kanka tun wuri dan ba inda za mu zo. Oh, haka ne, to na gode, ni ma lokaci na zuwa zan rama. Sai dai ka rama akan Mahmud, amma Khalid ya kulle ƙofa tun. Tom ya yi maka kyau. Yes, dama a cikin kyau nake angon Ruma a dai bita a sanu ban da rawar kai ehe. Yanke wayar kamar zai kira Mahmud sai kuma ya fasa don ya san iskancinsa na daban ne. Sai mun zo gobe da misalin ƙarfe 11. Mu da su Hansanu, don ka san ba kowa ne ya ga amaryan taka ba. Gyaɗa kai bayan ya gama karanta saƙon, ya taka zuwa bakin titi ya amsa kajin da ya umarta da a gyara masa tare da nama. Da ya sa ma bata damu da cin kazar agric ba. Don masu sanyi amso a wani madaidaicin supermarket da ya buɗe wa Labiba wanda ke kan shiga layinsu. Amma bai sanar mata ba, wanda ya sanya sunan Bibas Provision. Part ɗin ma ya soma shiga ya ajiye mata nata, sannan ya koma side ɗin Labiba lokacin tana gaban mirror tana shirin bacci. A yadda ta amsa sallamar nasa kawai ya tabbatar masa da ta sauko. Cikin sassarfa ya sai rungume ta ta baya, ta juyo suka fuskanci juna, idanunta suka ciko da hawaye, ya girgiza mata kai tare da taimaka mata ta ƙarasa sanya rigar bacci suka fito falo. Shi ya ciyar da ita kazar tana langabewa wai bacci take ji, nan kuwa duk cikin salon kissa janye hankalinsa ya manta da batun Ruma ne. Haka ya ta biye mata sama da awa 2 yana tare da ita. Ganin take-takenta na ba za ta bar sa ya koma wurin Ruma ba, sai ya miƙe tare da cewa, mu kwana lafiya matar Hamid, gobe ta Halil zai dawo gida saboda ban son ki zauna cikin kaɗaici. Bata amsa ba, shi kuma bai juyo ba ya fice saboda ya san idan ya juyo kuka za ta fashe da shi, abin da bai fatan jin sa. Har cikin zuciya Hamid bai ɗauka ambatar kalmar kaɗaici zai jefa Labiba cikin kunci ba, sai dai abin da bai sani ba, wannan kalmar ya taimaka wurin maida ta ruwa ta yi ta kuka mai sauti ita kaɗai, tana ɗora kalmar a mizanin rashin adalci na farko da ya so mu nuna mata. Kai! Kishi babban ciwo ne mai maida wasu matan mahaukatan ƙarfi da yaji. Ya Rabbi ka ba mu mai sauƙi, amin ya Allah. Umma ce zaune a falo cikin kayan barci masu laushi, riga da dogon wando sun bi jikinta sun kafe. Tea ta haɗa tana sha tare da gasasshen nama, ƙamshin turaren da ta yi amfani da shi ya shaƙa ya lumshe ido yana mai jin feeling. In ka koma wurin matarka, zan iya kwana ni kaɗai, Ruma ta furta hakan ba tare da ta dube sa ba. Tahowa ya so mai gare ta fuska haɗe da ɗaga masa hannu ta yi, uncle, irin adalci da mummy ta cika tsakanin mu kenan. Abin mamaki sai ya samu kansa da tsayawa yana kallon ta. Zuciyarsa na maimaita tambayar cikin son gane abin da ya aikata mara kyau. Wallahi na bar mata kai, ka koma gare ta, bana da damuwa, ta koma ambata hankali kwance. Tashi mu yi sallah, ban son kishin hauka, ya sami kansa da ambatar haka. Bata motsa ba ta ci gaba da shan tea ɗinta, gyara tsayuwa ya zuba mata idanu bayan ta kammala ta nufi kicin. Ba jimawa ta dawo da tea tare da kek ta ajiye saman tebur, ta zauna ta biddo tsokar kaza a plate ta jera da tea, sannan ta nufo inda yake tsaye ta rusuna cikin laushin murya ta ce, uncle, zo ka ci abinci. Na san kana tare da yunwa don idanuwanka ya nuna hakan. Dafa kanta ya tare da furta kalmar, afuwan uncle. Dan Dafa kanta yayi ba tare da ya furta kalma ba. Afuwan uncle, idan kalamai na sun ɓata maka rai, wallahi na kasa danewa ne, amma nan gaba zan iya ƙoƙarin ganin na maida shi ba komai ba, kamar yadda momi ta nusar da ni. Rainon momi kenan, Ubangiji ya baki ikon koyi da halinta baki ɗaya. Amin, ta amsa cikin murmushi. Daga haka ya zauna ta soma bashi nama a baki, sai hakan ya burge sa, yana mamakin halinta. Abin da ya kamata ta yi ya yi mata a matsayinta na amarya shine ita ke yi masa. Sosai lamarin ya tuno masa da zaman su na UK mai cike da nishaɗi. Matar uncle, ya ambata hakan cikin jan ɗinta. Haka yi masa idanu ta yawan da fatar su ya kumbura, ta juya su ta amsa, ni ba matar mijin wata bace. My room manya kalan kishi. Kalan kishin ki daban da na wasu matan. Ni ba na kishin kowa uncle. Anya ba kya kishi na kika furta in ko? Oh uncle, na ce kai haƙuri kuma na daina. Matar daban ce tunda yau na soma bambance halin su. Ya Allah ka sa ta ɗore a haka, amin, ya ambata a cikin ransa yana mai kallon fuskar ta cikin murmushi. Uncle, ina jin bacci, kai ma ka tafi room ɗinka. Dan Allah kada ka zo ɗaki na. Saboda me baki son in zo? Shiru ta yi kanta a ƙasa. Ba kya son Hamid dole aka yi miki ko? Idan na furta ba na son uncle, na zama butulu mai mance alkhairi. Uncle, ina son ka fiye da wanda kake min, don haka ka fidda kalmar cewa in yi maka dole. An yi min dole akan aurenka. Na gode ma, amma me ya dalilin ki na rashin buƙatar ziyara na zuwa ɗakin ki? Uncle, bani da abin baka a matsayin tukuicin ƙauna a yanzu fa. Babu bambanci na da bazawara a wani babin ma gara bazawara tun da ita raya suna aure ta yi. Kallonta yake yi ba ko ƙifta, sai ga hawa ya soma bin kuncinta. Ta ruga da gudu ta faɗa bedroom ɗinta, ta zube saman gado ta saki kuka mai sauti cike da tausayin kanta. Hamid da bedroom nasa ya shiga cike da haushin kalaman Ruma, shi ya sama bai bi bayanta ba. Wanka ya shafa lotion kaɗan, ya feshe jikinsa da turaruka, ya sanya boxer da jallabiya. Ya fito ɗakin Ruma. Har lokacin tana kwance saman gado tana aikin kuka. Tashi ki yi alwala, ya furta cikin kaushin murya, tana haɗa hanya ta nufi bayi. Ta bata jima ba ta fito ta zuwa long hijab. Sallah ya ja su raka'a biyu, suna idarwa ta haye gado ba tare da ta jira sun shafa addu'a ba, haka bata cire hijabi ba. Ya jima zaune yana addu'a kafin ya shafa, sannan ya fice ya kulle ko ina tare da tofe ƙofofin da addu'o'i har zuwa bedroom. Tsara fuskanta idanu yana son barin ta yi barci, amma wani sashi na zuciyarsa na ingiza su da yawa daren amarcin su, wanda hakan babban sunna ce. Ajiyar zuciya take mai sauti, ya latsa makunnin wuta ya kashe mai hasken tare da kunna mara hasken, ya hayo bed ɗin. Ya tsaya shiru yana kallon hawa da saukar numfashinta tamkar mai irga. Cheek ɗinta ya ja a hankali, sai kuma ya janye hannunsa da sauri kamar mai tsoro. Kuma tana jin sa ta yi lamfo kamar mai bacci, zaka hijab ɗin jikinta ya ta kife wuf da ciki. Wai ta dole ga mai barci. Ya lura idanunta biyu, shi yasa bai tsaya wani ɓata lokaci ba, soma ruɗa ta da wasanni wanda ya san dole jikinta ya amsa. Hakan kuwa ya faru, labari tuni ya sanja salo, tun ma na nakewa har ta bi bayansa. Sam kunyar da take ikirarin tana ji na neman sa ta yi ta rasa, ita kanta bata san cewa tana muradin kaɗai cewa irin wannan ba sai a yau. Numfashi take ɗaukewa tana ambatar sunansa cikin cicciwa tamkar za ta shiɗe. Hamid jarumin namiji mai yawan tausayi, musamman akan lamarin da ya shafi Ruma. A sannu ya soma shigar ta, duk da ya san ta nuna juriya ba shi yasa ya rabu da ita ba, sai da ya sami gamsuwa mai isar shi sannan ya koma gefe yana mai da numfashi. Sheshekakku ta ranta ya taimaka wurin dawo da shi nutsuwarsa. Gungume ta yana shafar bayanta cikin hura mata iska a kunne. Lamfo ta yi breast ɗinta na gogar rumar ƙirjinsa, hakan ya taimaka wurin mai da Hamid ruwa. A maimakon rashin rarrashinsa sai ya koma bin hanyar samun lada. Duk yadda ya so rabuwa da ita, Hamid kasa na tausayinta cike da ruhinsa, amma lamarin da ya bijiro masa babba ne. Tana jin duk abin da yake yi, amma ta kasa bijire masa duk da bata muradin lamarin, ga kuma zafin da ƙasan take mata. Ba shi yasa ta nuna gajiya ba, ta ba shi damar more ta yadda ya yi sumbatun sa mata albarka. Bayan wani lokaci ya zara jikinsa ya sauka tare bedroom ya shiga. Tana jin rufe ƙofar ita ma ta sauko cikin da wuya ta fice bayan ta ɗaura tawul. Sadda ya fito bai ganta, murmushi ya saki yana shafa jiƙaƙƙen sumar kansa. Bedsheet ya janye ya shimfiɗa wani, ya feshe room ɗin da room freshener, ya fito zuwa ɗakinsa don ya san tana can, sai dai har cikin toilet ya duba bai ganta ba. Dan bedroom ɗin ya shiga, nan ma bata ciki. Fitowa falo ya kama jin motsi, ya kama jiyo motsi a kicin, ya sa shi nufar can. Tana juya wutan zafi a plate, ganin sa ya sa ta dakata ba tare da ta ɗago ba. An sa tukunya ya ƙara juya ya janyo ta suka fito daga kicin ɗin. Me yasa kika wahal da kanki alhalin ga ban son ka ce zaka taimaka mini ne alhalin zan iya da kaina, shi yasa na zo dafa ruwa. Da ya mummy mai halin manya ya ambata cikin sauke makuncin ta sumba. Uncle, ya kamata in tsarkake jikina kada in ɓata ka, ta furta hankali saboda kada ya sake aikin lada don ta fahimci Ahmad bai shirya barin ta ta huta ba daren yau. Wanke mutum da ta yaki janye jikinta ta rufe mata baya yana ta jima kafin ta fito. Kallo ɗaya ta yi masa cikin hasken da bai wadaci ɗakin ba.
Gabanta ya faɗi, amma tunuwa huɗubar Momi sai ta saki fuska ta iso gaban gefensa ta zauna tare da kwantuwa jikinsa cikin cewa, "Uncle, dare ya tsala, ba mu yi bacci. Gashi masu iya magana sun ce dare mahutar bawa. Yes, amma wannan daren ta hirar masoya ne, taho mu ci gaba da hirar har zuwa subahi." To, bari in sanya kaya. No, na fi son ki a haka. Kallonsa ta ya kan mata ido ɗaya, murmushi ta janye jikinsa suka haye gadon sosai. Nabar ya je ya rufe su saboda ya lura tana jin sanyi. Kiran sallar farko a kunnen Umma aka yi. Tana son tashi don yin nafila, amma ba ta son tsoron Hamid, dan ta lura ba wai isar abin yayi ba. Duba da yadda ya kanene ta tamkar zai maida ta cikin sa. Lamo ta yi tana jin har lokacin sallar subahi yayi, sannan ta je ya zara jikinsa zuwa toilet. Sai da ya fito tana zaune gefen sun koya ya saukar wa goshinta ta kalle shi kaɗan ta juya kai gefe ta je, "Kada ka rasa jam'i. Ki sake yin wanka before ki sallah," ya ambata mata a hankali. To, ta amsa can ƙasa maƙoshi saboda kunyarsa da ya kawo mata ziyara. Ficiya ta raka shi da ido tana jinjina a ƙoƙarin Labiba akan jure buƙatunsa. "Allah, Uncle Mahmud ya fika kama da masu dabara," ta ambata cikin tura baki, sai kuma ta tura fuskarta a cikin las ɗinta cike da jin kunya. Tana karatu cikin suratul Mulk ya shigo, ya nufi firij ya cika kwaf ɗin da fresh milk ya shanye, ya kuma cika ya taho wanda ya zauna har ta kai sura ta shafa tare da rusuna ta kai da shi. "Ina kwana, Uncle?" "Lafiya, Ni'matullah." Waka ido ta jin sabon sunan da ya ambace ta da shi. Shanye milk, ki zo mu yi hira." Amsa ta ta shanye, ya fita da kwaf ɗin. Kafin ya dawo ta zara ƙaramar riga na barci ta haye gado tana jin shigowar ta tashi zaune ya haye gadon cikin bin jikinta da kallo. Limshe ido ta cike da jin barci ya janyo ta jikinsa ta saki ajiyar zuciya cike da fargaba domin ta karanci yanayinsa, son sake kasancewa da ita yake nema kuma yana shakkar bayyana mata. Allah sarki Momi, ashe ta ga wani halin uncle, shi yasa ta nannaɗa min in zama mai juriya ban da ta nanata min in zama da juriya ban da ƙorafi, ko da sau nawa zai nemi haƙƙinsa matuƙar ranar girki na ne. Motsa baki ta a hankali ta furta, "Ni da abin da na mallaka duk naka ne, uncle, kada ka ji komai, ka cigaba da kasancewa da ni, Allah ne ya wajabta maka, amma ina." Sai ta shiru juno inda ta ambaci kalmar shi ma ƙorafi ne wanda Momi ta gargaɗe ta da ambata. "Na gode, Ni'matullah, hasken ruhin Hamid, amma me kike son ambata kika gintse?" Bakin ta ta kai kunnensa ta ce, "Ina son Dr. Hamid." Ta samu kanta da mai da manufarta hakan kafin ta kulle baki ya tura harshen cike wata kallon idanun Jack ya ɗauki ta ya maida ta gefen tura ta ta kwanta, shi kuma ya sunkuya gaban ta bata ankara ba sai jin ya "Afuwan uncle, insha Allah ba zan sake ambata ba hakan yayi. Uncle, ina son shiryawa na je in gaida Aunty Labi." "Oh, to shirya mu tafi tare." To. Yana falo ta fito, tsira mata ido yana shaƙa ƙamshin turaren ta da ke ɗaukar hankalinsa hannun. "Uncle, na fito." Bas ɗinta ya dawo da shi duniyar da ya faɗa. "Oh, Tom, wuce na ga tafiya na ki." Tura baki ta wuce tana cewa, "Uncle, ka gama ɓaci da rashin kunya yanzu, son ki ya lalata ni. Ko na matarka ba, idan muka dawo sai na hukunta bakin ambatar matana, sai in faɗa mun cewa mai wawulo kake son maida mata ɗiya," ta ambata tare da ƙarawa gaba da sauri. Duk da haka sai da ya riƙo ta ya manna bayansa da cheeks ɗinsa yana sunsuna neck ɗinta. "Please ka bari, kaga mun fito waje kuma muna dab da isa part ɗin anti. Kina son na ƙyale ki?" Da kai ta amsa. "Sanar min da sunan turaren ki." Magnetista. Magnetista. E Oreb nan producer ne, mami ta siya mana a wurin ƙawarta a UK. Kai, amma yana da ƙamshi mai daɗi. Haka ake cewa. Baki yarda ba kenan? Yanzu na yarda tun da ka yaba. Murmushi tare da janye jikinsa suka ƙarasa ƙofar falon Labi. Hamid ne ya yi knocking tsawon minti 5 ba a buɗe ba, ya koma yi sai suna tsaye ba alamar buɗewa. "A min wayar ki in kira ta." "Bari in kira ta da kaina kawai, uncle," ta ambata cikin sakin fuska. Gyaɗa kai yayi cikin danna fushinsa domin ya tabbata Labi na jin su buɗewa ne kawai ba za ta yi ba. Ba ta da nauyin bacci. Uncle line nata bai tafiya. Juyawa ya yi matar kwaninsa. "Uncle, Mummy ta ce ban da saurin fushi, don Allah ka yi mata uzuri. Wataƙila tana barci ne." "Eh, tana barci don takan kai 12 kafin ta tashi. Yanzu mu koma, idan an yi sallah sai ki dawo ki gaishe ta," ya furta cikin kau da ɓacin ransa. "Haka za a yi, uncle." Suna barin wurin Labiba da ke tsaye a bakin ƙofa tun isowar su buɗewa ne bata ga damar yi ba, sai da ta ga sun wuce sannan ta buɗe ta koma falo ta zauna, idanunta jajir cike da jin kishin ganin Hamid da Wuma. Suna shiga falon kicin Umar ta wuce, shi kuma ya zauna saman kushi ya tallafe goshi cike da tunanin halin mugun kishin Labiba. Zuwa can miƙe ya fice don ya kasa haƙuri. Tana kwance saman kushi ya faɗo falon tana jin sa bata motsa ba. "Labiba, wannan shine sabon halin da kika tsiro da shi?" ya furta cikin kaushin murya mai nuni da yana cikin fushi. "Mene?" ta furta cikin dashewar murya. "Ba ma ki san me kika yi ba ko? Oh, wai dan ban buɗe wa ɗiyar gwal ƙofa ba shine zaka zo kana min ihu kamar wanda ta yi kisan kai. Labiba, washin kishi hauka ne da kike mai da kanki tamkar wacce ta zauce?" ya ambata cikin tsawa. "Ko me zaka faɗa ka faɗa, dan ba laifinka ba ne, laifina ne da na nace sai na zauna da kai alhalin tuni na san ka fi so." "Keep quiet, malam Malama, ko yanzu ranki ya fi nawa ɓaci, ya katse ta a fusace. Kuka ta fashe da shi, ya juya zai fice, ta buɗe murya cikin kuka ta ce, kwana ɗaya da zuwan ta har ka so mu nuna bambanci, alhalin ka yi wa mummy alƙawarin cewa za ka yi adalci a tsakaninmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ambata cikin ransa. A sanye ya dawo gare ta, sunkuya ya kota ta tashi zaune, ya tallabi cik nata cikin sanyin murya ya ce, dan na faɗa miki gaskiya shine zaki danganta da mara adalci? Shin me na aikata a gare ki da zaki furta min wannan kalmar, Labiba? Kau da fuska gefe ta ya kama kafaɗanta tare da jijjiga. Ki sanar min da rashin adalci da na yi miki, ina sauraron ki. Ka dubi agogo, yanzu ne lokacin da ya dace ka zo ganin yadda na kwana, ta furta cikin murya. Shikenan hujja ki? Eh, dan ba haka na sami labarin sauran mazaje da suka ƙara aure na yi wa iyayen ɗiyoyinsu ba. Au, labari ma kika samu, ba hujja kika samu daga cikin tsarin dokokin addinin Islama ba. Wani ban san wani salo, kawai idan ka gaji da ni ne ka bani takarda ta in tafi. Na barka ka mori amarcinka da bazawara, dan ba zan kira ta da budurwa. Oh, tana kika bullo kuma. A gaskiya ne wanda kuma baka son a faɗa maka. Da kyau, na gode duk cin fuska da kika yi mini, ya furta hankali tare da miƙewa zai bar falon. Ni ban nemi godiyarka ba, amma ina son ka amsa min tambayar da zan yi maka, dan na ga kamar kalmar bazawara ya fusata ka. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.